Ka daina waiwayen baya. A kullum a rayuwa ka dinga kallon abin da zai zo a gaba, domin a rayuwa.
Insha Allah. Ba dai kina raye ba, za ki ga auren mu.
Ba wai wani ya haddasa su ba ko ba wai sa a yi su ba illa waziri.
Kuma ni ba malami ba ne ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba wanda na sani.
Shi yasa muka ce a zo suka mana bayanin.
Ya labarin ƙawarki kuwa, Baila'u?
Kuma ba wanda ya ce ya gan shi.
Wannan ai yaya sarki ne.
Bela'u, wai ke ce haka?
Ni ce mana.
Wai dama haka ke da kyau?
Faiz nawa ikon Allah. Wato siyo ma ka gane ina da kyau.
Gaskiya kin yi kyau sosai. Kamar ba ke ba?
Ni ma ji nake kamar ba mu ba ne ba.
Ki dai bari kawai.
Ke dan ana wani irin kallo ne haka?
Na wuni. Ga abinci na.
Kinga, kwanta da hankali, zo mu ci abinci kawai.
Ya isa.
To, ci kawai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi wa Allah godiya. Wannan rana ce wacce ba zan taɓa manta da ita a rayuwata ba. Ku kalle su, waɗannan matana ne.
Ina wunin ku?
Ina wuni? Sannu. Lafiya ƙalau.
Wannan sunanta Sa'adatu. Wannan sunanta Zulhat. Duk matana ne. Waɗannan 'yan uwana ne, domin dangina ne daga ƙauyenmu suke. Domin ba su taɓa zuwa ba, Wannan shine zuwansu na farko. Don haka na ga ya kamata ku gansu su gan ku. Ko ba komai kun san su, su ma sun san ku. Shi yasa na ce ku zo ku zauna tukunna. Bisa yanayin maganganun da muka fara, yanzu akwai abubuwan da za mu ɗan tattauna tsakanina da su. Ina so ku tashi ku shiga ɗakin ku ku zauna. Idan ta kama zan ce ƙara fitowa, sai ku fito mu ƙarasa magana, sai kuma a je a zauna a ci abinci. Kun ji ko? Bismillah. Maganar da muka yi da kai, ta yaya zan ƙara tabbatarwa kuma in gaskata maganar ka cewa eh tabbas daga nan kuke?
To, Alhaji, kafin mahaifiyata ta rasu, ta bani wasiya guda uku. Da farko ta ce idan Allah ya sa na shigo birni, na same ka, to in baka wannan. Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Sannu mama. Yawa gashi.
Ga riƙe ni. Kaga wannan?
Eh.
To ka riƙe su. Idan Allah ya sa ka ga kawunka Jamilu, kana ji ko? Ga wannan zobunan ka bashi da wannan hoton ka bashi. Ka gane ko?
Na gane mama.
Yawwa. Ka riƙe zumunci. Ka ji kwan ko? Kuma ina shaida maka yarinyar nan Bila'u ka kula da ita. Dan Allah kar ka sa ta te kuka.
Ah, mama duk mai kawo wannan magana ne?
A'a, saboda rayuwa ka san yadda rayuwa take. Yau in mu ne gobe ba mu ba ne.
Haka ne, wallahi.
amma ka nemi kawunka.
Haka ne, amma mama duk sai na ji jikina ya sanyi ne.
Ba komai, ba komai, ba wani abu. Ka ji ko?
To shikenan mama.
Ka kula da ita.
Insha Allah.
Dan Allah dan Annabi kar ka ci amanarta. Kar ka kuma sa ta ta kuka.
Insha Allah zan kiyaye mama.
To shine.
Na gode sai mama.
To Allah shi albarka.
Insha Allah. Amin sun To shikenan mama.
Mai damun shi ɗaki.
Da farko dai ta ce baka wannan hotuna. Insha Allah. Baka.
Wannan ai yaya sarki ne. Ga kuma yaya Binta. Tabbas magana ka ta tabbata gaskiya ne ga abin da ka zo ka gaya mu.
Sannan wasiya ta biyu ta bani ta ce idan na zo in baka wannan azurfa.
Me kake nufi da wannan? Wannan yana alaƙanta cewa 'yan uwana sun mutu ba sa duniya. Kana nufin za ka ce min yaya sarki ya rasu? Kana nufin za ka ce min yaya Binta ta rasu? Ya aka haka? Yaya aka haka ta faru?
Ba rasuwa suka yi ba, kashe su aka yi gaba ɗayansu.
Wow! Wane ne wannan? Ina soja? Ina soja? Kuma babban soja? Senior ranking officer a kashe min yan uwana? Wane ne wannan?
Alhaji, ni kaɗai zan faɗa maka magana gaskiya. Iyayena ba kashe su aka yi ba, mutuwa suka yi.
Haba Fa'izu, ya za ka take gaskiya, ka bayyana ƙarya a inda ba a buƙata, saboda ka faranta min. Fa'izu, kar ka fa manta, mahaifina shine ya kashe mahaifiyata. To dan ya kashe mahaifinka, shine za ka ɓoye wa kawu?
Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?
Don Allah kawu ka ɗau mataki akan mahaifina, kar ka ƙyale shi a haka.
Wallahi, tallahi, babu wani mahaluki da ya isa ya kashe min ɗan uwana a faɗin duniyan nan wanda ban ɗau mataki a kansa ba, ba a yi shi ba. Yarinya, Ina so ki gaya min gaskiya, kina da tabbacin cewa mahaifinki da kike magana shi ya kashe mun yayyena ƴan uwana?
Kwarai kuwa kawo. Ina da tabbacin cewa mahaifina shi ya kashe su.
Hello, officer.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina ta neman ki, ashe kina nan a zaune. Ke gaba ɗaya ne fa hankali na a tashe yake.
Me yasa?
Kin san Alhaji ya ce zai bi bakin nan ƙauye.
Haka ne.
Kuma kin san cewa an yi kisa har mutum biyu a ƙauyen nan?
Gaskiya.
Gaba ɗaya hankali na ya tashi.
Hankalin ki kar ya tashi. Insha Allah addu'a kawai za mu mai ya je ya dawo lafiya.
Haka ne. Addu'an za mu ci gaba masa da shi, amma ni dai wallahi har yanzu hankali na ya ƙi kwantawa.
Kar ki ɗaga hankalinki dan Allah. Mutumin da har yaki ya je, insha Allah zai dawo lafiya.
To, Allah Ubangiji ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Yaya dai? Ya Fa'izu, yana kanka a cikin damuwa haka? Ka san fa da abin da ya zafi maganin sa Allah, ka daina yawan sa kanka a cikin damuwa fa.
Gaskiya ne abin da kika faɗa. Amma kin sani cewa irin yadda na tsinci kaina dole in na tuna in dinga jin ba daɗi.
Eh, gaskiya ne, amma tun da ka zo gidan nan duk wata kulawa ka a hannuna take.
To gaskiya na ji daɗi, na kuma gode sosai.
Kar ka samu damuwa.
Allah ya bar zumunci.
Insha Allah. Amin dai. Ice ko abincin da na kama ka ci ɗazu?
Na ci, kuma na ji abincin yayi daɗi sosai.
Sai ma na dafa wani gobe.
To shikenan, na gode sosai.
Ka kula da kanka.
To shikenan. To na gode. Na gode.
Wai me yarinyar nan ta zo take ta gaggaya maka ne don Allah?
Zauna to. Me abin damuwa? Wannan fa kamar ƙanwa take a wajena, ke kin sani.
Jiya na ga ta yi maka wani irin kallo. Yau kuma gashi na gan ku kuna zaune. Don Allah me yake shirin faruwa ne a gidan nan?
Kinga, Bela'u, ki kwantar da hankalinki. Kar ki manta fa da irin wasiyar da mahaifiyata ta yi min a kanki. Ba abin da zai canza. Soyayyar mu tana nan a yanda take. Dan Allah ki daina sa damuwa cikin ranki. Kin ji? Ina tare da ki. Me abin damuwa cikin abu? Hmm?
Gaskiya ne.
To, ɗan yi dariya ko? Yawwa. To ya kai? Ya baƙunta? Yanzu an mun fara zama 'yan gari ko? To masha Allah, Allah ya taimaka mu.
Fadila, zan ƙaro miki tantabaran nan aure biyu.
Na'am Daddy.
Kin san fa suna da kuɗi.
To shi To Daddy, Allah ya hore.
Duk ƙwaya ɗaya, duk aure ɗaya 250,000 ne. Amma ki kula da su tunda na ga kina so.
To Allah ya hore. Ba komai insha Allah.
Yawwa. Sa'ilan nan Fadila, ina so zan yi tafiya. Tafiya kuma ta kama na lalle dole ne.
To Daddy. To.
Zan je ƙauye.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Ƙauyen nan zan je ne kin ga saboda wannan matsalar abin da ta faru a na ƴan uwana wanda ya zama wajibi, ya zama dole in je in kula, in duba, in tabbatar da gaskiyar al'amari.
Eh. To shi kenan Daddy.
Ki zauna lafiya da iyayenki.
Kawu!
Na'am.
Kawu!
Lafiya?
Faiz ne na duba a ɗakinsa ban gan shi ba.
Baya cikin gidan nan?
Ai ni ma magana Faiz ɗin nake yanzu yanzu nan za a je a kira mun shi domin za mu fita ne, za mu je unguwa da shi. Ha? Hey, soja!
Sa!
Come here.
Anyone get out in this house this morning?
I don't see anybody, sir.
Okay, go back to your duty.
Hakuri tushen nasara a duka mai yinsa zai gagara.
Abun godiya, Rabba gare ka na dogara.
Ƙarfin hali duka na kuka shiga takura.
Tuka da warwara, duka mai yin ta sai ya jira.
Shuka alkhairi kaga kairi kiran mai kira.
Kayo gaskiya ka zai sa ka wuce magiya. Bela oga fa'izu, soyayyar mu nisa take. Shigar kaddara aka ya sanya kuka muke.
Ruwan idanu kullum kwaranya suke. Maraice takaici, wai shin abin ya yake?
To ƙarfin hali za mu daɗa shi karɓi sake.
Zalunci ake